الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. زامي درسي na 270 a cikin karatunmu na Almuwatta ta al'imam Malik rahmatullahi alaihi. A yau 29 ga watan Zulhijja, 5 ga watan 7 shekara ta 2024 ta miladiya. A wannan zami darasinmu bayan a hutu da aka yi na babbar sallah da hajji. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu a wannan fatara da za mu shiga kafin a sake yin wani hutun kuma insha Allah sai Ramadan. Allah ya albarkace mu a cikin waɗannan watanni da za mu shige su, ya sanya wannan karatu namu ya albarka kuma ya ba mu cikakken lada, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, ya ba mu alfiqhu fi din. Za mu tashi kamar yadda muka rabu a wancan cewa za mu tashi sabon littafi, shine Kitabul Buyu, littafin cinike cinike cinike. Albuyo ciniki, wato jam'i na ciniki, cinike cinike shine abinda za mu tashi a ciki. Sai mu fara, shine babi na 421, littafi Kitabul Buyu, littafin cinike cinike. Ya ambaci wannan da yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato fikihun addini shari'a musulunci ya kunsa, abinda ya danganci wato mu'amala ta dukiya. Wannan ita ce ake ce ma al-mu'amalat al-maliyya, mu'amala wadda take ta dukiya. Mun gama da al-mu'amala al-usariya, mu'amala ta rayuwar iyali. To yanzu za mu shiga mu'amala ta dukiya. Ita wannan mu'amala tana ɗaya daga cikin fannonin da ake kasa kashe-kashen fikihun musulunci. Kamar yadda muka ce, fikihun musulunci ya kasu zuwa ga ibada, sannan mu'amala ta aure, sannan mu'amalar dukiya, sannan alƙalanci, sannan abin da ya danganci jihadi da alaƙar ƙasa da ƙasa, sannan shine wanda ake ce ma asiyar, sannan wato al-hudud, al-qisas wal hudud, sai kuma abin da wato abin da ya danganci laifuffuka, shine al-fiqhul jina'i, wato fiqhun laifuffuka na wanda suke da haddi da wanda suke da ta'zir, da wanda suke da at-ta'zir. Wannan su ne kashe-kashen fiqhun musulunci, kashi shida ake kasa shi. Wannan shine fiqhul mu'amalatul maliyya. Nace Imam Malik, kun ga tun a lokaci da dadde ya zamanto wannan kashe-kashe na fiqhu an riga an yi shi, duk da yake ba su ce gashi wannan shine fiqhul mu'amalatul maliyya ba, sai suka shiga ra'asan akan mabhasin abin da ya kunshe shi, shine cinike-cinike. Ya kawo shi da sigar jam'i, albuyo, saboda shi ciniki nau'i nau'i ne daban-daban. Akwai wanda yake ingantacce, akwai wanda yake ɓatacce. Shi kansa ingantaccen nau'i ne daban-daban. Asalin albuyo an ɗauke shi albay, an ɗauke shi daga alba'a, shine gaba, saboda dukkan mai yin ciniki in ya tashi yana miƙa hannunsa, kamar ya buɗe hannunsa haka, yana miƙawa ya bayar, shi mai karɓa mai sayarwa ya miƙa masa shi ma da hannunsa, kuma ya miƙa hannunsa ya karɓa. Saboda haka kowanne yana miƙa hannunsa, shi yasa aka ce masa albai, saboda kowa yana miƙa ba'insa. Alba' shine gaban mutum, in ka buɗe hannunka wannan shine ba'u. To kowanne yana buɗe hannunsa ya miƙa don ya karɓa ko don ya bayar. Kuma ana ce masa safka saboda wannan yana haɗa tafin hannunsa da tafin hannu. Idan aka kulla ciniki sai a kama a ce to a ciniki ya kullu, sai a tafa, sai a gaisa da juna. To shi sa akan ce ma ciniki safka, ake ce mata safka saboda kowanne daga nan ne aka samu at-tasfiq, haɗa hannu da hannu wajen tafi. To da mai sayarwa da mai saya kowa yana miƙa tafin hannunsa sai su haɗa Ya nuna kan cewar an kulla ciniki kenan. A wannan ma'anarsa kenan a lugha. Ma'anarsa a lugha abu ne wanda yake sananne, tunda yana cikin asalin larurar rayuwar ɗan adam cewa ya tashi a kan ciniki, ko haka ya tashi ya ga yana ana ciniki. Shi ya sa ma har waɗansu malamai suka ce bai kamata ma a ce meye ma'anar ciniki ba, saboda abu ne wanda yake sananne. Abin da yake sananne, in ka ce za ka sanar da shi, sai ka sanya shi cikin duhu. Sai ka sanya shi cikin duhu. Kamar ka ce ruwa ne, ka ce kana so a gaya maka me ake nufi da ruwa, ka fassara ruwa, me ma'anar ruwa. Ruwa abu ne wanda yake kowa ya san shi. Saboda haka shi yasa suke cewa al-mu'arraf la yu'arraf. Abu wanda yake sananne ba a neman a sanar da menene shi. Amma sauran malamai sun bayyana shi saboda bayyana hukuncinsa. Akwai wanda suka bayyana shi da ma'ana wadda take mai gamewa, wadda ta haɗa ingantacce da mara inganci, kamar yadda ta'arifin Malikiya yake. Sun ce wato naqlul milki bi iwad, wato canzawar, wato ba a mallakarwa da karɓan wato musaya, da karɓan abin da za a biya ka yayin da ka mallakar ma da wani abu. Wannan shine ciniki, bina'an akan cewa hatta ciniki wanda yake ɓatacce nau'i ne na mallaka abu, tunda in aka tashi za a in aka tashi ɓata shi, in aka tashi warware shi ake yi. To warware shi da ake ya nuna kan cewa ya kullu kenan. Saboda haka suka ce naqlul, wato naqlul milki bi'iwa, wato mallakar da abu da abin da yake a maimakonsa. Amma ta'arifin Hanabila kuwa, su sun iya ta'arifin su zai iyakance shi akan ingantacce, dan cewa sun kira shi mubadalatu malin bi malin tamlikan wa tamallukan wa tamlika, wato musayar dukiya da dukiya ta hanyar mallakarwa da mallaka. Wato mai sayarwa ya mallakar maka da tasa dukiyar, kai kuma mai siya ka mallaki wannan dukiyar, shi ma kuma mai sayarwa ka mallaka masa dukiyar kamar yadda shi kuma zai mallake ta. Saboda haka tamallukan mallaka, wa tamlikan da mallakarwa. To kaga wannan baya yiwuwa sai a ciniki wanda yake ingantacce, sai a ciniki wanda yake ingantacce. To shi ciniki yana da rukuni guda huɗu: da sigar da ake kulla shi, da kuma waɗanda suke kulla cinikin, da abin da ake cinikin a kai. Saboda haka abubuwa rukunan uku ne, ko kuma ka ce biyar: siga, sannan mai sayarwa, sannan mai saye, sannan abin da ake sayarwa, sannan abin da ake biya. Saboda haka guda nawa kenan? Biyar. Waɗansu suna cewa uku ne: siga, da masu yin cinikin, da kuma abin da ake cinikin a kansa. Kaga sun zamanto uku. To masu yin cinikin sai ka raba su da mai sayarwa da mai saye. Abin da ake cinikin a kansa sai ka raba shi biyu: da abin da ake sayarwa da abin da ake biya, abin da ake bayarwa a maimakon abin da ake sayarwa. To wajen kashe, idan ka ɗauke shi da ma'anar guda biyar ɗin, abin da ake sayarwa shi ake ce ma al-muthman. Al-muthman shine abin da al-ba'i'u, mai sayarwa, yake cewa na sayar maka. Da kuma athaman shine abin da ake bayarwa na biyan a maimakon abin da aka sayar maka, shine athaman. To ciniki dangane da shi athaman da al-muthman, kuɗin da ake biya da abin da ake sayarwa, ya kasu kashi huɗu. Kashi huɗu. Imma mubadalatu thamanin bi muthman, ka musanya, kashi uku kai za a ce: athaman bil muthman, abin sayarwa da abin saya. Wannan shine yake ciniki mutlaq, kamar ka sayar da mota ka biya kuɗi. An fahimta? Wannan shine albai'ul mutlaq. Kuma akwai athaman bi thaman, ka bayar da abin da da shi ake sayan abu, ka saye shi, wato ka musanya shi da wani jinsi na abin da ake saya din. Shine canjin wanda yake shine canji, kuɗi da kuɗi, musayan kuɗi da kuɗi, shi ake ce ma as-sarf. Shi wannan shine mubadalatu thamani bi thaman, shi ake ce ma as-sarf.
An ba shi suna na ciniki na daban saboda yana da hukunce-hukunce na daban. As-sarf, as-saman bis-saman, al-musman bil musman, abin saye a musanya shi da wani abin sayan daban ba da kuɗi ba. To wannan shine al-musman bil musman. Wannan shine kamar ba ni gishiri ba ka manda ko. To wannan shine ake ce masa bai'ul muqayada. Bai'ul muqayada, muqayada shine ake musanya abin saye da wani abin saye, kamar yanda muke cewa kamar kakara ko ka canza motarka a Corolla da Matrix, ka canza su, ka sayar da wannan motar da kuma wannan motar, ko kuma kamar yadda akan yi, kamar yadda za mu gani a wannan babin, wato ka sayar da dokinka da wani dokin, ko da raƙuminka tsoho da wani raƙumi wanda yake a yaro. Wannan duk al-muthman bil muthman, bai'ul muqayyada, shine wanda da turanci ake ce ma trade by barter, barter trading, wato ka sayar da abu. To wannan duk nau'i ne na ciniki, zai iya zama. To wannan shi akan kansa kuma wannan a kowanne akwai wanda yake ingantacce, akwai wanda yake ɓatacce. A cikin sarf akwai wanda yake sarf ingantacce, canji ingantacce, akwai canji ba ingantacce ba. A cikin ciniki mutlak akwai ingantacce da wanda yake ba ingantacce ba. To sai kuma dangane da ajalin ƙulla ciniki, shi ma ana kasa cinikin kaso daban-daban. Akwai albai'un naqdi, shine wanda yake ake yin sa wato a lokacin ake ƙulla shi, daga an ƙulla shi ka karɓa abin da ka ba da, ka karɓa abin da ka saya, ka ba da kuɗin sa. Shine albai'un naqdi. Naqd, naqdi wato shine yanzu yanzu, babu jinkiri. Ka bayar da, ka karɓa abin da aka sayar maka, ka bayar da kuɗin sa, babu jinkiri. Shine wato ana ce masa kuma albai'ul hal. Albai'ul hal wato ciniki wanda aka ya tabbata aka yi shi a lokacin. Akwai kuma ciniki wanda ake yin sa albai'ul ajil, ciniki wanda yake na jinkiri. Ciniki wanda yake na jinkiri shine a wato karɓa abin da ka saya, amma za ka biya daga baya. Za ka biya daga baya, a juya maka kenan ko? Ya ake ce masa a kasuwa? Lamuni. An maka lamunin farashi. To wani shine ake ce ma albai'ul ajil, ciniki wanda aka yi jinkiri. Shine wanda Alkur'ani ya zo da ambatonsa: ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Irin wannan ciniki ake nufi. An fahimta? Shi me ake jinkirtawa? Biya.
Thaman.
Me kuma ake karɓa a lokacin?
Muthman.
Abin saya, abin saya. To akwai akasinsa: ka biya kuɗi yanzu, ka saurara ka karɓa abin saya daga baya. Shi kuma ya ake kiransa da Hausa? Yana da suna? Ku ne 'yan kasuwa. Eh, oda. Kuma oda za ta iya zamantawa baka ba da kuɗin ba. Sautar ne ko? Shi wannan ka ba da kuɗi yanzu, ka jira kaya. An yi ko? To wannan shi a shari'a shi ake ce masa salami, assalam ko assalaf. An fahimta? Ko salam ko salaf. Ka ba da kuɗi, ka jira kaya. To an fahimta? Mun samu kashi nawa?
Uku.
Eh?
A uku ya Uku.
Kashi nawa muka samu? Uku. Mun samu kashi uku.
Uku ne. Eh.
Wanne ya yi saura? Dan alkismal ai ko dai kuɗi a biya kowanne a yanzu, ko a biya ɗaya a jinkirta ɗaya, su guda biyu ne. To ko kuma wanne? Ba kuɗin ba kaya, a jinkirta duk biyun. Ba kuɗi ba kaya, ba kuɗi ba kaya, amma a ƙulla ciniki.
A ƙulla ciniki, baka bashi kuɗi ba, bai baka kaya ba. Eh? A ba alƙawari ba.
Ciniki ne.
Ba alƙawari ba.
Ciniki ne.
Ciniki ne, wannan ciniki ne. Shari'a tana da hankali. Alƙawari daban, ciniki daban. Wannan an riga an ƙulla ciniki. Na sayi motarka. Ƙarshen wata zan karɓa, kuma zan biya ka a ƙarshen wata. Ya ce na sayar maka, ku yi. Kai bai ka karɓa ba, shi bai karɓa kuɗi ba. Na? A to a tsaya ma tukuna mana. Na farko, in aka saya aka ce a ƙarshen wata zai karɓi mota. Motan nan ya ganta yanzu, bayan wata ɗaya tana nan a halin da take? Kuma idan wani abu ya faru da motar aka sace ta, wa zai ɗauki asara? Eh, wa zai ɗauki asara? Shiwa.
Akwai fitina.
Eh?
Akwai rigima.
Eh? Wanda ya saya bai karɓa ba, sai ya ɗauki asara, bai karɓa ba. Eh? To kun ga kun yi rigima tsakaninku ko? Ko ba ku yi rigima ba? Waye zai ɗauki asara? Wani ya ce wanda ya saya, wani ya ce wanda ya sayar. Saboda wannan rigimar sai shari'a ta hana. Shine alkali bilkali, bashi da bashi, babu shi a shari'a. Shine akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ruwaitowa amma bai inganta ba. Naha anil kali an bai'il kali bil kali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin abin da aka jinkirta da abin da aka jinkirta. To wannan hadisin duk da bai inganta ba, amma malamai sun yi ijma'i akan ma'anarsa cewa haka ne, cewa cinikin bashi da bashi bai halatta ba. Kuma saboda wannan shi yasa na kawo wannan misalin don ku gane. Kuma ma yanzu wani abu, idan wani abu ya faru da motar, yanzu an sai motar yanzu ko an aka kulla ciniki, bayan wata ɗaya za ta zamanto kamar yadda take a yanzu? Dole za ta canza. To wannan canjin da ta yi, asara akan wa take? Kuma idan ka ce shi mai sayarwa shi ne zai lamunin wannan asarar, asali yayin da ya sayar haƙƙinsa ba shi da lamuni a kanta, sai ya zamanto cewa kamar ka biya shi lada ne akan ya ɗauki lamuni. Shi kwa ɗaukan lamuni ba a biyan lada a kansa, shi ne suke ce ma addamanu bi ju'lin. To almuhim, kun ga a cikin surorin nan guda huɗu, guda uku sun halatta, guda ɗaya ba ta halatta ba. Ciniki kuɗi hannu abin sayarwa hannu ya halatta. Kuɗi hannu abin sayarwa a jinkirinsa shine cinikin salam ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta shi kamar yadda za mu gani. Ciniki na a sai abu, a karɓi abin da aka saya yanzu, a biya kuɗi daga baya, a yi maka lamuni ka biya daga baya, ya halatta. Shine ake ce masa bai'ul ajil. Al'ajil da hamza, ba ajil ba, bai'ul ajil. To wannan kun ga mun yi kashe-kashen ciniki zuwa biyu kenan ko? To kuma a kowanne daga cikinsu akwai albai'ul sahih, akwai albai'ul fasid, ciniki ingantacce da ciniki wanda yake ɓatacce, kuma kowanne yana da hukuncinsa. To shi asalin ciniki Allah ya halatta shi, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya yi nassi ya ce wa ahallallahu al-bai'a.
Wa harrama.
Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ciniki. Allah ta'ala ya halatta ciniki. Sannan Allah ta'ala ya ce fastabshiru bi bai'ikum, ku yi albishir da cinikinku. Kun ga Allah ma ya ce ana ciniki da shi. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum. To abin da Allah da kansa yayi kaga ya nuna halal ne. Haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi ma abin da yake nuna halaccin ciniki, shi kansa yayi ciniki, yayi ciniki na bashi, Da wani Balarabe ya sai raƙuminsa, ya ce daga baya ya zo a biya shi bayan wata ɗaya. Haka kuma ya ce albayyani bil khiyar, masu ciniki su su biyu suna da zaɓi, kaga ya tabbatar musu. Kuma ya ce attajiru saduq ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada. Attajiri shine mai yin ciniki mai gaskiya, mai isa matuƙa wajen gaskiya, yana tare da annabawa da siddiƙai da shuhada. A wani ya isa ya nuna cewa ba ma kawai Allah ya halatta ciniki ba, mai yin ciniki wanda yake ya zamanto mai gaskiya a cikin cinikinsa, wato abin da yake yi zai kai shi ya zuwa ga martaba maɗaukakiya a aljanna. An ce zai kasance tare da annabawa da siddiƙai da shahidai. Kuma Annab sallallahu alaihi wasallam shi ya canza ma masu kasuwanci suna, da samasira ake ce musu, 'yan kayi nayi samasira, sai ya canza musu suna ya ce ya ma'ashirar tujjar, ya ku taron attajirai. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mana suna, ya nuna kaga abinda ya nuna ciniki din abu ne wanda yake wato abin ma a yabi masu yinsa, gashi har ya canza musu suna da kyakkyawan suna. To amin. Na'am, me cinikin advance? Da kyau, wannan tambayar tana da kyau. Ka sai abu, ka biya ba'alin kuɗi, za ka biya daga baya sai ka ɗauka. Ko ba haka ba? To wannan ya halatta ko bai halatta ba? Wayar tana hannun wa? Tana hannun, tana, a'a, ni ka gaya mu, tana hannun mai sayarwa ko tana hannun mai saye? Tana hannun mai sayarwa. Saboda haka wani nau'i ne na ciniki? Bai'ul ajil ne. Ya saya ya yi maka lamuni. Lamunin zai iya zamantowa lamunin kuɗi ga baki ɗaya, zai iya zamantowa lamunin wani ɓangare na kuɗi ɗin. Shi ne ai. To ya halatta. Kuma wato abin mamaki, shi Maliku da wannan cinikin ya buɗe babinsa, cinikin advance da kake faɗa. Sai ce karanta a rama, bismillah. A cikin wannan babin Imam Malik ya ambaci masail guda huɗu. Na farko cinikin advance shine bai'ul urbun. Sannan ya ambaci cinikin muqayaba, wato cinikin almusman bil musman, cinikin abin saye da wani abin saye ba da kuɗi ba, idan suka zamanto jinsi ɗaya ne da kuma suka zamanto ba jinsi ɗaya ba. Sannan na uku ya ambaci cinikin al'iƙala, cinikin zobancewa, bayan an ƙulla ciniki ya zamanto kaso a warware wannan ciniki. Sannan na ƙarshe cinikin al'ina. Al'ina cinikin da ake yin dabarar yin riba, a ci riba ta bayan fage, a ci riba ta bayan fage. Masail guda huɗu ya ambata a cikin wannan babu. To mai Maliku ya ce?
باب ما جاء في بيع الأربان.
Babin abin da ya zo a cikin cinikin urban. Al'urban shine kamar da yadda aka ce advance ɗin, a ga ɗan yi kama da shi a turanci ko advance da urban. Ana cewa urban, ana cewa arban, ana cewa urbun, ana cewa urban. Urban da urbun da arban da arbun da kuma arban bilhamza da arbun, arban da urbun, luga shida duk ana faɗa. Al'urban, abinda ake nufi da al'urban, al'urbun ko urban shine awwalu shay, abu wanda yake na farko ake fara yin sa, shine ma'anar al'urban. To Maliku ya ce babun cinikin al'urban nau'i ne na ciniki wanda Maliku zai fassara shi rahmatullahi alaihi. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi an Malik.
عن الثقة عنده.
A wajen mai riwaya amintacce a wajensa shi Maliku.
عن عمرو بن شعيب.
Daga Amr bin Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullahi bin Umar ibn Abdullahi bin Amr ibn al-As.
عن أبيه.
Daga babansa shine Shu'aib ibn shine wato Shu'aib abihi ai Abu Shu'aib shine Muhammad ibn shine Shu'aib ibn Abdullahi ibn Umar.
عن جده.
Daga kakansa shine Abdullahi ibn Amr ibn al-As.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
نهى عن بيع العربان.
Ya hana cinikin al'urban, ya hana cinikin al'urban. Wannan hadisi haka Malik ya ruwaito shi, yace an thiqati indahu, daga amintacce a wajensa. To wannan an yi saɓani, wane ne wannan amintaccen a wajensa? Da yawa sun ce yana nufin Abdullahi ibn Lahi'a, saboda wannan daga cikin hadisin da Malik ya ruwaito shi daga Ibn Wahab, daga Abdullahi ibn Lahi'a. To saboda ya ruwaito shi daga almajirinsa, sai bai ambaci shi Abdullahi, sai bai ambace shi ba, wanda muktazan wannan zai nuna kan cewa Malik ya yi tadlisi kenan. To amma inda ya faɗi Abdullahi ibn Lahi'a shine za a ce Malik ya yi tadlisi, amma da ya ce an thiqati indahu, daga amintacce a wajensa, kaga wannan ya nuna kan cewar a wato ba tadlisi yayi ba. Saboda haka wannan isnadi ne wanda yake akwai inqita'i, akwai yankewa, ko kuma akwai rawi mubham, muttasil ne amma da rawi wanda yake an ɓoye shi, ba a faɗi wane ne ba. To malaman hadisi ba sa yarda da irin wannan. Duk da yake Malik baya riwaya sai daga amintacce, amma zai iya yiwuwa da ya riwaya daga wani wanda yake amintacce ne a wajensa, amma ba lallai ya zamanto amintacce a wajen sauran malamai ba. Duk da yake tsananin tsantsenin Malik rahmatullahi alai ya kasance idan ya yi riwaya daga mutum, wannan mutumin amintacce ne. To amma idan ya tasrihi da shi kenan. Amma yayin da ya zamanto bai bayyana kowane ne ba, to wannan sai ya zamanto mahallin taraddudi wajen malaman hadisi, kamar yadda ya faru a wannan hadisi. Da yawa malamai sun tafi akan cewa wannan hadisi bai inganta ba, cewa wannan hadisi bai inganta ba, saboda wannan athiqa din majhul ne, ba a san wane ne ba. Duk da Malik ya ce amintacce ne a wajensa, amma wannan bai sa malaman hadisi sun karɓi ingancin wannan riwayar ba, saboda har yanzu jahalar tana nan, ba a san ko wane ne ba. To menene bai'ul arbun? Sai qala Malik.
قال مالك.
Maliku ya ce,
وذلك فيما نراه.
Wannan bayanin wannan ciniki a cikin abin da muka fahimta.
والله أعلم.
Kuma Allah shine mafi sani.
أن يشتري الرجل العبد.
Shine mutum ya sai bawa.
أو الوليدة.
Ko kuyanga.
أو يتكارى الدابة.
Ko ya ɗauki wato kira'i, ya ɗauki hayar dabba a bar hawa.
ثم يقول للذي اشترى منه.
Sannan ya ce ma wanda ya sayi wannan bawa ko kuyanga daga wajensa.
أو تكارى منه.
Ko kuma ya karɓi hayar dabbar daga wajen wannan dabbar da na ɗauke ta haya daga wajenka. To wannan kuɗi da na baka yana daga cikin farashin wannan wato wannan hajar da na saya wajenka.
أو من كراء الدابة.
Ko yana daga cikin kuɗin hayar wannan dabbar da na karɓa haya.
وإن تركت ابتياع السلعة.
Idan kuma na fasa sayan wannan hajar.
أو كراء الدابة.
Ko na fasa ɗaukan hayar wannan dabbar.
فما أعطيتك لك باطل بغير شيء.
To abin da na baka, na baka shi wato yasasshe ba tare da wani abu ba, wato ba zan ce ka dawo min da kuɗi na ba. Wannan shine tafsirin. An fahimci yadda Maliku ya fassara shi? Duk wannan bayanin da ya yi bayani dalla-dalla. Ya yi bayani dalla-dalla. Ya ce mutum ya zo wajen, ya zo zai sai bawa ko kuyanga wajen wani mutum, sai ya ɗauko dinari ɗaya ya bashi, ya ce ga wannan dinaran, idan wannan bawa na saye shi, to wannan dinaran yana daga cikin kuɗinsa.
A kaddara cewa na saye shi a dinare 10, to ga dinare 1. Idan ciniki ya tabbata na riƙe shi, to dinare 9 zan ciko maka. Idan kuma ciniki bai yi ba, ban saya ba, to wannan dinare ɗayan na baka shi. Wannan dinare ɗayan na baka shi. Ko kuma ya ce zan ɗauki hayar raƙuminka, zai kai mun kaya kasuwa a dinari, a dirhami 10, ga dirhami 1. Idan wannan ciniki ya tabbata na ɗauki raƙumin naka haya, to wannan dinari ɗaya ɗin yana cikin kuɗinsa, sai in ciko maka dinari 9. Idan kuma na fasa ban yi ba, wannan dirhamin ɗaya da na baka naka ne. An fahimta? An fahimci yadda cinikin yake? To wannan shine wannan dinaran da wannan kuɗin da ya bama mai saya akan cewar in ciniki ya tabbata yana cikin farashi, in ciniki bai tabbata ba ya bashi, shi ake ce ma urbon. Shine urbon ɗin, shine advance. To amma kaga ba cewa yi a idan ciniki bai yi ba za ka dawo min da kuɗi na, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? To wannan shine Imam Malik ya fassara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Me illar hanin? Na'am? Deposit. Me kenan? A'a, menene dalilin hana? Menene hikimar hana? In aka ce illa, wato saboda me aka hana? Kyauta.
Saboda idan ba a siya ba wannan kuɗin, ai bai ci shi.
Da wani haƙƙi ya ci wannan kuɗin in ba a saya ba?
Bisa wani haƙƙi ba.
A'a, ya za a yi riba? Ai babu bashi. Gharar ne, al-mukhatara, caca ce. Caca ce. Na'am? Eh? Ahsanta Malam Siraj. To amma wannan hujja ne ga wanda ya halatta, ba ga wanda ya haramta ba. In ka ce ya bayar ne ta fuskar kyautatawa, to saboda me zai bashi? Saboda wace kyautatawa? Wace ta yi wani kyau a gaba? Ana nufin a cikin wannan mu'amala. Na'am. Eh. A ni ba na son ƙyale wannan kuɗin takalmi, mu tsaya a gaba matsalar, mu gama da tawa kafin mu zo taka. Wannan ciniki, cinikin urbun, malamai sun yi saɓani a kansa. Wannan shine mazhabar Malik da mazhabar Shafi'i da mazhabar Abu Hanifa. Imam Ahmad ya halatta shi, ya halatta shi kuma a kansa a ma'ayiru shar'iyya waɗanda wato a majalisar shari'a ta da take lura da mu'amalar kamfaninnukan wato masu hada-hada kuɗi na musulunci, bankuna da kamfaninnukan inshora da kamfaninnukan hannun jari da suka yi aiki bisa shari'ar musulunci na zamanin nan, sun yarda da shi, sun ɗauki mazhabar Imam Ahmad. Haka nan ma taron a Majma'al Fiqh Islami, taron malamai na duniya, sun yarda da shi, saɓanin ra'ayin Malik. To me yasa Malik ya haramta? Me yasa su kuma suka halatta? Malik ya haramta saboda wannan hadisi. Abu na biyu kuma saboda al-mukhatara, akwai gharar a ciki, akwai rashin tabbas. Saboda shi idan ka ce wannan kuɗi da ya bashi, ya bashi ne kyauta don daɗaɗawa. Wace irin daɗaɗawa? Daɗaɗawar shi ne wato ya hana shi ya sayar ma da wani wannan abin, ko ba haka ba? Ya yi ciniki dinare 10 na bawa, amma kuma ya karɓi dinare 1. Saboda haka idan wani ya zo ya bashi dinare 11, zai bashi bawa? Ba zai bashi ba, saboda ya riga ya kulla ciniki. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Ya riga ya kulla ciniki.
Ba zai warware ba. Saboda haka idan ya fasa ya ce a dawo masa da dinari ɗaya, ka ga yi asara kan asara, ya rasa nasa cinikin, ya rasa kuma wani wanda ya zo zai saya bai sayar masa ba. To a maimakon wannan asarar da zai yi, asara ba da asara har guda biyu, sai ya ce to ya riƙe wannan advance, sai ya zamanto kamar ya sayar masa abu, ya sayar masa wannan abun ne, wannan jiran da ya yi ya ba shi kyauta a maimakon jira. Saboda haka in a matsayin kyauta ce, kyautar saboda ya hana shi ya sayar ma da wani, ya a kira shi rarrashi. To in ka ce ta wannan fuskar ne, kaga waɗanda suka halatta ba za a haramta kyauta ba. Kyauta ko akwai garar a ciki, ko akwai rashin tabbas, ana yin ta. Amma in aka ɗauka shi Maliki ya ɗauka kan cewa ka biya shi kuɗin jira ne, wanda wannan jiran majahuli ne, wannan jiran da zai yi majahuli ne, tunda ba a san tsawon lokacin da zai jira ba. Saboda haka idan ka ba shi dina, idan ka biya shi akan jiran da zai yi, bayan jiran akwai jahala a ciki, ka sai abu wanda yake ba shi da tabbas. Ko ba haka ba? Ku rinka fahimta ba, ku rinka fahimtar yadda malamai suke tunani. Ka sayar maka, shi ya sayar maka abu wanda yake ba shi da tabbas, don bai san tsawon jiran da zai yi ba, kuma bai sani ba cewa wannan jiran da zai yi ya yi shi ne domin maslahar cewar wannan zai hana masa, wato ai in ya karɓi wannan kuɗi zai hana masa samun wani wanda yake zai zo ya ciniki zai kubce masa, bai san cewa wani zai zo ko ba zai zo ba. Saboda haka akan me za a biya shi akan abin da babu tabbas? Ko ba haka ba? To su kuma malaman Hambaliya da suka halatta wannan, kuma yanzu kusan malaman duniya suka tafi a kai, dalilinsu shine wannan hadisin bai inganta ba. Idan wannan hadisin bai inganta ba, sai suka koma ayyukan sahabbai, sai suka samu Sayyidina Umar, a zamanin Sayyidina Umar ya yi irin wannan cinikin. Nafi' ibn Abdul Harith, wanda shine gwamnan Sayyidina Umar a Makka, Nafi' ibn Abdul Harith wanda a maula ne, wanda aka ce an bashi ya riƙe Makka saboda ya haddace Suratul Baqara. Har Sayyidina Umar ya ce Allah ya yi gaskiya, Allah yana ɗaukaka wanda ya so da wannan Alkur'ani, ya ajiye waɗanda ya so. To shi Nafi' sai ya samu Safwan ibn Umayya, ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin Makka, yana da wani gida, ya ce zai sai wannan gidan dirhami 4,000. Dirhami nawa? 4,000. Zai saye shi, zai mayar da shi kurkuku, za a yi kurkuku a gidan. Ya ce zan je da wannan, idan Umar ya yarda an sayi gidan, zan biya ka 4,000nka, amma ga dirhami 400 ka riƙe. Idan Umar ya yarda, zan ciko maka abin da zai zamanto dirhami 4,000. Idan Umar bai yarda ba, wannan dirhami 400 taka ce. 400 biyu ne, ku tsaya ku kula. Cinikin akan dirhami 4,000, 4,000, sai ya bashi dirhami 400. An fahimta? Shine advance din, shine urbon din, shine advance. Ya bashi gashi a hannu. Idan Umar ya yarda da ciniki, zan cika maka abin da zai zamanto dirhami 4,000, wato 3,600. Idan Umar bai yarda da cinikin ba, ya bai saya ba, to 400 ɗin nan taka ce. Sayyidina Umar bai inkarin wannan ciniki ba. Sayyidina Umar bai inkarin wannan ciniki ba. Wannan cinikin urbon ne ko ba cinikin urbon ba? Shine cinikin urbon ko? To Imam Ahmad sai ya ce ni ina riko da wannan, amma hadisin bai inganta ba, aikin Sayyidina Umar ni na yarda da shi. Sai ya tafi a kansa. To amma yaya za a yi da illar da su Maliku suka nuna ta jahala, Rashin tabbas. Har zuwa wani lokaci? Shi a hadisin Sayyidina Umar ya ce zuwa in je in gaya ma Umar, ko? Kaga an faɗi mudda ko ba a faɗa ba? Muddar majhuliya ce ko ba majhuliya ba? Eh? Ba majhuliya ba ce, zuwa ya je ya gaya ma Umar ne kwana 12, saboda haka an san mudda, don haka babu wannan jahala. To shi yasa su malaman zamanin nan da suka halatta cinikin urbun sai suka faɗi shi da ƙaidi. Ƙaidin shi ne idan an iyakance muddar da za a yi urbun, dole sai an faɗi mudda. Eh, da ajalin mahdud, dole sai an faɗi mudda. Saboda haka a cikin advance ba a sakinsa ba ƙaidi. Sai ka ce gashi na sayar maka da wannan mota miliyan 2, amma ga advance 200,000, a bani sati ɗaya zan yi shawara in duba in gani, idan na amince zan ciko maka sauran, idan na fasa shikenan 200,000 nan taka ce, saboda na hana ka wani ya saya. To a bisa wannan shi mazhabar Hanabila sun yadda, mazhabar Malikiya ko da an haddade ba su yadda ba, sun da sun ce wannan zaɓin a ba ma mutum khiyar, shi zaɓi ba a biya a kansa. In ka ce za ka halatta damar zaɓi, sai zamanto cinikin da ake yi na options, cinikin zaɓi wanda ake yi yanzu a kasuwar shinko, a kasuwar duniya ta hannun jari, options, sai zamanto ya halatta, kuma wannan ciniki ne na garar. Menene kasuwar option? Ka ce na sai haƙƙin sayan wato shares a hannun jari na Dangote a ranar 1 ga watan August, na sai haƙƙin sayan jari, wato a hannun jari 10,000 na kamfanin Dangote a farkon watan August. A yanzu ka ce wannan haƙƙin ba kuɗin za ka biya ba, kana da haƙƙin ka saya. An fahimta? Wannan haƙƙin ka saya ɗin, idan 1 ga watan August ta zo sai ka sayar da shi, ko ka sayi share. In baka sayar da share ba, sai ka sayar ma da wani kan cewa wannan haƙƙin da na zaɓa, wannan haƙƙin da nake da shi na sai shares ɗin, na sayar maka, kai ka je ka saya. In ka saya sai ka bani wannan kuɗi ɗin. Domin a lokacin da ka saya, alal misali a yanzu share Dangote ana sayar da ita alal misali a naira 20. Share, ban san nawa ce ba, naira 20 a yanzu. Sai ka ce ka sai share 10,000, 10,000 sau 20 ya zamanto 200,000 kenan ko? Ka saye ta a farkon August. Wannan haƙƙin na ka saya akan kowace share a ce za a caje ka a gabaki ɗaya wannan a ce naira 2,000 ka biya. Yayin da aka zo 1 ga watan August, sai ya zamanto share Dangote ta koma 25,000. Saboda haka wanda yake son ya sayi ta 10,000 yanzu sai ya biya 250,000. Kai kuma kana da haƙƙin ka saye ta a nawa? A kan 200,000. Ko ba haka ba? Saboda haka sai ka sayar ma da wani wanda zai saya a naira 220,000, ba da 50 ba. Shi kuma sai ya zamanto tana da kimar da 50 a wajensa. Inda zai saya a kasuwa a da 50 zai saya, yanzu sai ya saye ta ba da 50 ba, da 20. Kai kuma sai ka ci riba da 2,000 ka sai wannan haƙƙin, yanzu an baka 20,000. Saboda haka ka sa 2,000, ka samu 18,000. Kaga abin da ka saya ba shaya ba ce, haƙƙin ka sai shaya ne. To suka ce wannan abu ne wanda yake ba shi da haƙiƙa, cinikin gharar ne. Kamar zaɓin da kake da shi, shi ma ba shi da haƙiƙa, cinikin gharar ne. Shi yasa Malikiya suka hana. Eh, zai iya sama, zai iya faɗuwa. Haƙƙi ne. Waɗansu kuma suka ce a za ka iya sayar da haƙƙi.
Wannan sa daga cikin masail wanda yake zaka ga shi yasa malamai waɗansu da yawa daga cikin wayannan abubuwan kanku zai rinka bugawa, don za ku ga fuska daban-daban wanda yake za ga fuskar halacci, za ga fuskar haramci. To amma dai a cikin wannan cinikin urbon ɗin mun fahimci fuskar Maliku ko? Malik ya hana ne saboda wannan hadisi da kuma saboda algharar, saboda rashin tabbas, don baka da tabbas saboda baka san baka faɗi mudda ba. Imamu Ahmad ya halatta saboda hadisin bai inganta ba a wajensa, duk da yake a wajen Malik ya inganta tunda ya ce athiqatu indahu, amintacce a wajensa. To shi kuma Imam Ahmad sai ya amfani da aikin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, da kuma kan cewa abinda Maliku yake jin tsoro na algharar, idan aka iyakance mudda wannan gharar din ya kau. Saboda haka cinikin urbon shi yasa sai malaman zamanin nan suka tafi akan cewa ya halatta a yi cinikin urbon amma a haddade lokaci. Naka idan ka zo ka samu mai mota, kuka yi akan cewar za ka sai mota, aka yi cinikin mota da kudinta, ka ba da advance. Advance ɗin nan, shi wanda ka sai mota a wajensa ya ce gaskiya ba zai baka, ba zai karɓa ba, dole sai ka bashi advance don ya nuna da gaske kake yi, ba ka karɓi mota ba daga baya ka je ka dawo masa da mota ka ce ka fasa ciniki. To idan ka faɗi cewar ga advance, zai ce to amma wannan advance idan ciniki bai kullu ba, idan ka dawo min, in ka dawo min da abin da motar da na sayar maka ka ce ka fasa, to wannan advance ba zan dawo maka da shi ba, na mallake shi. To dole a iyakance mudda, a iyakance zuwa kwana nawa in baka kawo kuɗin mota ba shikenan babu ciniki, ka dawo min da mota kuma wannan kuɗi sun mula, na mallake su, saboda ka hana ni na sayar ma da wani wannan mota, na tsare ta. To wajen malaman zamanin nan suka ce sun halatta wannan, amma kamar yadda muka ambata mafiya yawan malamai sun ce ciniki ne wanda bai halatta ba. Saboda haka me kuka fahimta yanzu a cikin wannan, wanne muka wanne na rinjayar? Muna tare da Malik ko ba ma tare da Malik?
Muna tare da Hanabila.
Na'am, Idris. Me aks? Na'am. Ai ba zai halatta ba. Ai musman din yana hannun mai saya, ai zai bashi a cikin cinikin urbon, a cikin cinikin urbon ai zai ɗauka a cikin cinikin urbon. Eh to a cikin cinikin urbon, idan ya karɓe shi, shi almushtari idan ya karɓa yana cikin zamaninsa, wani abu ya same shi ya salwanta, to shine zai ɗauki asara da yana cikin zamaninsa. Amma yana hannun alba'i, yana hannun mai sayarwa, duk da tunda an biya wani abu, kaga bai zamanto alkali'u bil kali'i ba, to yana kan zamanin, yana cikin lamunin shi mai sayarwa. In wani abu ya faru, mai sayarwa shi zai ɗauki asara, tunda ba a samu intiqalin zaman, ba a samu at-taqabud ba. Tafsilat, ka kyala wannan tafsilat, yanzu mun shiga wani abu daban ne, bai'ul urbun. Wancan dan ka fahimci yanda ciniki yake ne, kyala tafsilat. Wanda mu yanzu muna cinikin bai'ul urbun. To wannan ita ce matsalar ta farko, matsalar bai'ul urbun ko bai'ul urban. Wannan mun gama da ita. Akwai abin da mutum bai gane ba a cikin cinikin urbun? A haba, lokaci ya yayi. Na malam Sani. Eh.
Misali 200,000 kayan miliyan 2. Amma sai shi mai kayan ya bayar, ya ba shi mota. Sai abin da yi ba, cinikin bai yi ba. Maimakon ya cinye wannan 200,000, kuma sai zo da illa a jikin motar. Dole sai ya gyara masa wannan illar, kuma kawai zai ban masa ne tunda dai akwai.
A'a, kan zamaninsa take, to da shi zai ɗauki asarar.
Haka in ta lalace, in wani abu ya faru akan amanarsa, dole shi zai. Na'am, shi mai saya ba shi ba ya ɗauki motar ba, sai ta lalace a wajensa, haƙƙinsa ne ya gyara masa, ya mayar masa in ya ce bai yi ba. Ba ruwan wancan kuɗin, wannan kuɗi suna nan, shi mai sayarwa ya cinye. Ai mai sayarwa, abin da me yasa, mecece illar da mai sayarwa zai ɗauki wannan kuɗi? Illar da mai sayarwa zai ɗauki wannan kuɗi shine wanda ya ce zai saya ya tsare shi, ya tsare shi, ya ɗaure shi da ciniki, ciniki wanda yake kuma akwai zaɓi na ko a tabbatar ko kar a tabbatar. Amma wannan hukuncin a baya yiwuwa a cikin cinikin canji, ba a yin sa a cikin cinikin canji. Eh, a cikin canji ba a yi. Eh, me yasa? Ka zo ka karɓi dala, ka ce ka sai dala, ga advance, idan ka kawo cikon naira shikenan ciniki ya tabbata. In ba kawo cikon naira ba, to za ka dawo da dala ko kuma ka riƙe dalarka, wannan advance da ka bayar naka ne. Wannan bai halatta ba a canji. Me yasa? Na'am, me nasi? Yawwa, saboda shi ciniki na canji yana buƙatar munajaza, yadan biyar, bai halatta a yi jinkiri ba. A hasantu. To mu ci gaba. Akwai wata matsalar. Aha.
قال مالك.
Qala malikun, Imam Malik ya ce: Wato lamari a wajenmu, wato zaɓinmu, fatawarmu a cikin matsala da za ta zo.
والأمر عندنا. لا أنه لا بأس بأن يبتاع العبد التاجر الفصيح.
Babu laifi wato a mutum ya sai bawa attajiri mai fasaha.
بالأعبد من الحبشة.
Bil'a'abud, ya biya na wato bayi waɗanda suke na Habasha.
أو من جنس من الأجناس.
Ko daga cikin jinsi, daga cikin wani jinsi na bayi.
ليسوا مثله في الفصاحة.
Wanda ba su zamanto tamkarsa ba a wajen wato fasahar harshe.
ولا في التجارة.
Wala a cikin iya kasuwanci.
والنفاذ.
Wannan da kuma a cikin wato a cikin ƙarfi wajen iyawa, shine zartarwa a cikin al'amari.
والمعرفة.
Da kuma sani da yanda ake yin wato al'amura.
لا بأس بهذا.
Babu laifi da wannan.
أن تشتري منه العبد بالعبدين.
Ka sai bawa ɗaya da kuɗin bayi guda biyu.
أو بالأعبد.
Ko da kuɗin bayi da yawa.
إلى أجل معلوم.
Ya zuwa ga ajali abin ambato.
إذا اختلف.
Idan ya zamanto sun saba wajen wato amfaninsu.
فبان اختلافه.
Ya zamanto saɓanin nasu ya bayyana.
فإن أشبه بعض ذلك بعضا.
Idan sashen wannan ya yi kama da sashe.
حتى يتقاربا.
Har suka kusanta da juna.
فلا يأخذ منه اثنين بواحد.
To ba zai ɗauki bayi guda ba zai ɗauki bayi biyu ba ya bayar da bawa ɗaya.
إلى أجل.
Ya zuwa ga ajali.
وإن اختلفت أجناسهم.
Ko da kuwa jinsinsu ya yi saɓani, ko da jinsinsu ya yi saɓani, idan dai ya zamanto sun yi kama da juna. Wannan wato ƙa'ida ce Malik ya kawo a cikin cinikin wato almuthman bil muthman, cinikin abu da kan, wato cinikin abu da jinsinsa ba da kuɗi ba. Wato idan ƙa'ida shine idan aka ce abu jinsi guda biyu ne daban-daban, to ya halatta ka yi ciniki tsakaninsu yadda duk kake so, sawa'un ka yi su wato daidai wa daidai bit tasawi, ko ka yi su da fifiko shine bit tafadul, ka yi cinikin yadan biyad ko ka yi cinikin ila ajali. Ya halatta a samu annasa wat tafadul. Annasa wat tafadul. Annasa shine ka yi jinkiri. Wato idan abu jinsi daban ne, ya halatta ka sayar da abu guda ɗaya yanzu a maimakon guda biyu na wani jinsin daban Ya zuwa ga wani ajali. Ya zamanto ƙarin da ka yi, ka bayar da wato abu biyu a maimakon abu ɗaya, ka bayar da shi ne saboda ajali. Kamar ka samu doki Arabian, ɗan Balarabe, irin ɗan Sudan nan da ake kawowa, ka can ka sayar da shi da doki wanda yake ɗan Argentina mai ƙarfi wanda baya gajiya, mai ƙarfi wanda baya gajiya. Ka bayar da a shi ɗan Sudan guda ɗaya, ka bayar da guda biyu a baka na Argentina guda ɗaya. Saboda sun zama wato saɓaninsu wajen abin da ake nema a cikinsu sai ya mayar da su kamar jinsi daban. Kamar ka ce ne za ka bayar da alfadari guda biyu a maimakon doki ɗaya. Kaga tunda jinsin daban ne, babu zancen cewar an dole ne ka zamanto daidai wa daida. Amma yayin da zai zamanto jinsi ɗaya ne na doki, doki ne ɗan Sudan da wani dokin ɗan Sudan, idan za ka yi sayar da su da juna, dole ne su zamanto daidai ɗaya da ɗaya. Na'am, in dai ba da kuɗi ba, in dai ba da kuɗi ba, in za ka sayar da su da juna ɗaya a maimakon juna, a maimakon ɗayan, ba zai yiwu ka ba da guda ɗaya a maimakon biyu ba, ka ce saboda jinkiri. Alal misali, kana da buƙatar dokin amma ba ka da halin saya, amma ka san za ka samu dawaki zuwa ƙarshen wata, sai ka ce a baka doki ɗan Sudan guda ɗaya, ƙarshen wata idan dawakinka suka zo za ka bayar da guda biyu a maimakon wannan guda ɗaya da ka saya. To tunda jinsi ɗaya ne, bai halatta ba, bai halatta ba. Shi yasa nan Malik ya kawo misalin bawa wanda yake attajiri, ya san yadda ake kulla ciniki, shine ya san annafaz, abin da yake zartar da ciniki, ya san kuma alma'rifa, yana da gwaninta, kuma yana da fasaha, da wani bawa wanda yake ba abin da ya sani, sai ya bayar da ya sayar da wannan bawan nasa haziki a maimakon bayi guda biyu waɗanda ba su kai shi hazikanci ba. An fahimta? Bayi ba jinsi ɗaya ba ne? Jinsi ɗaya ne. To ya aka yi suka zamanto daban har Malik ya halarta? Eh, bambancin amfaninsu, bambancin amfaninsu, wato almanfa'atu shine abin da suke kira almanfa'atul maqsuda, amfanin da ake nema a cikin kowanne daga cikin abin da ka saya. Idan amfani ya zamanto daban, jinsi ɗaya da suke da suna ɗaya sai su zamanto jinsi daban. Yanzu kaga wayannan duk ba bayi ba ne, amma saboda amfanin da ake nema a cikin bawan nan da ya iya kasuwanci ya mayar da shi wani jinsi daban, wanda ba shi da wannan ya zamanto wani jinsi daban. To yayin da suka zamanto jinsi daban-daban, to ya halatta a miƙa ɗaya, a sayar da ɗaya da kuɗin guda biyu, a biya shi da guda biyu. An fahimta?
Na'am.
To ka'idar wannan babin shine idan abu ya zamanto jinsi guda biyu, to ya halatta ka yi tafadul, ya halatta ka yi annasa. At-tafadul shine ka fifita, kamar wannan, ka ba da bawa ɗaya a baka bayi biyu, ko kuma ka ba da bawa ɗaya yanzu ka biya bayi guda biyu daga baya. Wannan shine annasa, jinkiri. Ya halatta idan suka zamanto jinsi ne daban. Amma idan suka zamanto jinsi ɗaya ne, to bai halatta a samu tafadul ba, bai halatta a samu wato Annasa ba, ai jinkiri, sai dai a yi shi hannu da hannu.
Annasa.
Idan aka samu jinkiri, dole ne ya zamanto tamkar juna, kamar bashi, kamar ka ba da doki yanzu, ƙarshen wata a dawo maka da doki shi ma wanda yake tamkar wannan, wanda yake tamkar wannan. Saboda haka abin da yake mayar da abu ya zamanto jinsi Shine almanfa'atul maqsuda, amfani wanda shi ake nema a cikin abin da ake saya. To wannan duk hukuncin yana cinikin ba ni gishiri in baka manda. Maganin wannan gabaki ɗaya shine a saya da kuɗi. To abin da ya sa malamanmu suka yi ta bayanin wannan shine a da ba kowa yake da kuɗi ba, ba kowa yake da kuɗi ba, da buƙata za ta taso yana so ya sai abu ko yana so ya sayar da shi, kuma ga abin da yake nema. To in yar abin da yake nema ya saya, ba lallai yana da kuɗi da zai amfani da shi ya saya ba, amma yana da abin da ya mallaka wanda zai iya musaya shi, zai iya musanyansa da abin da yake buƙata. To saboda haka inda shari'a bata ba da wannan dama ba, za a shiga cikin takura. Kun ga mu ma ai wannan abin ya zo mana lokacin da ake canjin naira, ko ba haka ba? Da ake canjin naira, ba kowa ne yake da naira ba in zai saya, amma sai ya zamanto mutane an soma ba ni gishiri in baka manda. In kana da abu shikenan sai ka bayar, sai a baka abin da za ka saya. An yi ta yi ko? An yi ta yi. To shi yasa shari'a ake cewa ta dace da kowane zamani. To idan irin wannan ta faru, buƙata ta taso za a yi irin wannan, to ga ka'idodi da malamai suka sanya mana. Shi yasa Malik ya ce al'amru indana, wannan shine al'amari a wajenmu, shine abin da ya zaba a cikin maganganu na sabanin malamai akan wannan mas'ala. To sai mu tsaya nan, sai mu shiga mas'ala ta uku kuma insha Allah. Mun yi matsaloli guda nawa? Guda biyu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Za ku to Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan ya turo tambaya ta Facebook ne ko? Ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin.
Amin.
Tambaya ta ita ce, muna kasuwanci a Sabon Gari, muna harkar zaren ɗinki. To malam, in an zo siyan zare a wajenmu, wato shagonmu, ba mu da kalar da aka zo nema, sai mu ɗauki wata kalar a cikin namu, sai mu je wa maƙotanmu da shi, sai mu ɗauko kalar da ake so mu zo mu sayar. Su ma kuma maƙotan namu suna haka. To malam, menene hukuncin wannan kasuwanci da muke yin sa? Idan ba ku kulla kasuwa, idan ba ku kulla a ciniki da shi ba, babu laifi. In ku kulla ciniki, kun yi bai'u ma laysa inda, ka sayar da abin da baka da shi. Amma in har ya yarda ya ce to bari in je in kawo maka, sannan a yi ciniki, don an yi haka babu laifi akan wannan. Amma idan kuka kulla ciniki, kuka yi ciniki akan cewa ba ni da shi amma bari zan kawo maka, amma mu kulla ciniki tukuna. In kuka kulla ciniki, to wannan haramun ne, don ka yi cinikin abin da yake baka da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Hakim ibn Hizam, ya ce la tabi' ma laysa indak, kada ka sayar da abin da baya tare da kai, baka ɗauki lamuninsa ba. To sannan idan ka je ka karɓo daga wajen shi mai shagon, idan ka karɓo ka zo aka yi ciniki, idan ba a yi ciniki ba, zai yadda ka mayar masa in bai saya ba?
Ai kala ya karɓo kawai ajiyewa zai.
Eh?
Canja suka yi kawai. Kala ce bai da ita.
Aha.
Sai ya karɓo kala a wajen makocinsa, da haka kuma bai saya ba zai bar kala.
Amma bai saya ba, to shi ya kai masa.
Shi ya kai ya ɗau nasa, kamar yanzu kala ne.
Na gane.
Yawa, kamar wannan da baki.
A lokacin zai ɗauki nasa ɗin ya je ya kai masa?
To, saboda haka ya yi cinikin fari da ja kenan, ya ba da fari ya karɓi ja. Saboda haka ciniki ya riga ya faru. Idan ya dawo, wanda ya zo siya, idan bai saya ba, in bai saya ba, yana nan, ajiye shi zai yi. Ai ba kuma ya sayar da abin da yake ba shi da shi.
Muthman bil muthman.
Ya sayar da abin, ya sayar da abin nasa ne. Dama mushkilan, idan da kamar a ce zai je wajen wancan ne ya karɓo jan, ya ce ba ni ja, ga wani ya zo yana son wannan zare, ni ba ni da shi amma kawo. To idan ya zo, idan ba a sayar ba, in ba a sayar ba, zai ɗauke shi a matsayin kan cewar aro kenan ya karɓa, ko ka me yayi? Zai mayar masa in ba a sayar ba? A an gama da wannan. Ni abin da nake faɗa, idan bai kai masa farin zare ba, kawai sai ya je, na samu mutum yana son jan zare, ba ni da shi, kawo jan zaren naka je in sayar masa. Da ya zo sai ba su daidaita ba, zai mayar masa. Idan a kafin ya mayar masa sai yana hanya zai mayar masa, sai zaren ya fada kwatami. Eh, kai da ka karɓa, eh, za ka biya, za ka biya. Saboda haka saya kai kenan. Eh? A'a, wai na son tambaye ku ne, yaya ake yi? Eh, sai ba shi haƙuri. Idan kuma ka mayar musu salin alin, shikenan, ba komai. Amma in ba haka ba, kai za ka ɗauki lamuni. Saboda haka a matsayin aro ka karɓa, a matsayin ba hannunka yadu zamana, kamar bashi kenan ka saya. To idan haka ne, yadu zamana, hannunka hannun lamuni ne kenan. Eh, hannun lamuni ya fi bisa ya zamanto kan cewar hannun amana. Idan hannun amana ne, ba abin da za ka yi, sai idan akwai sake naka. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Eh, in kana da, eh, ya halatta, ya halatta. Wato ka bashi miliyan 10, sannan duk wata za ka rinka bashi miliyan 1. Eh, za ka cika masa 15. Eh, babu kuma, ya halatta. To idan wani watan ya zo baka biya shi miliyan 1 ba fa, me zai faru? Eh, to idan baka bashi ba fa, me zai faru? Eh, sai ya kama mota. In ya kama mota, abinda ka riga ka fiya fa, sai ya saida ta ya cire kudinsa, abinda yake na saura ya dawo maka da shi. To ya halatta, ya halatta. Eh. Na'am. Saboda wato abin da ya sa a wannan ciniki shine cinikin da muke faɗa, bai'ul ajil. Bai'ul ajil shine wanda zaka ɗauki abin da ka saya ka biya kuɗi ta hanyar lamuni, ko ga baki ɗaya ko wani ɓangare. Kaga wannan an maka, ka biya miliyan 10, an maka lamunin kan cewa za ka yi wata 15 kana biyan miliyan 1 a matsayin bashi. To kaga duk ƙarshen wata, wato shi ƙa'idar shari'a, idan aka ce aka baka lokaci kan ka biya bashi, idan ka sai a ce to shi tunda baka biya biyar za ka biya a cikin wata 16, amma za mu ƙara maka kuɗi. Mun yi maka ƙarin lokaci, za kuma mu ƙara maka kuɗi. Wannan shine riba, ita ce ribar jahiliya. A shari'ar musulunci kana da akwai haƙƙin cewa tun da ka saba baka biya ba a wannan wata na huɗu, to duk jinkirin da aka yi maka na sauran wata 11 ɗin nan, Yanzu dole ka biya. In baka biya ba kuma, to dole wannan motar sai a je a sayar da ita. Dama za ta zamanto a cikin lamuni ne, a matsayin jingina ce, tunda mai sayarwa zai riƙe takardun, zai riƙe takardun, sai a sayar da ita. Abin da yake sauran nasa shine miliyan 14, sai ya ɗauka. Abin da ya saura sai ya dawo maka da shi a matsayin motar taka, matsayin kuɗin. Alaikum salam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين. آمين.
Allah, muna roƙonka a wannan sa'a wadda kake karɓan addu'ar bayinka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a, Allah ka karɓi addu'o'inmu.
آمين.
Allah ka yafe zunubanmu. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka.
آمين.
Allah ka biya mana buƙatunmu.
آمين.
Ƴan uwanmu wanda suka gabace mu, Allah ka gafarta musu.
آمين.
Iyayenmu, Allah ka gafarta musu. Allah ka ba su Aljannatul Firdaus.
آمين.
Akwai ƴan uwanmu da muka yi ta rashe-rashe a cikin waɗannan kwanaki. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Bashir Baba, wanda kowace yana wannan masallaci, Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa.
آمين.
Akwai ɗan uwan Alhaji Mustapha Imam, matarsa ita ma Allah ya mata rasuwa bayan hajji da ta yi, Allah ya gafarta mata.
آمين.
Allah kuma ka sa wannan hajji da ta yi ta dace da hajjil mabrur.
آمين.
Allah ka sanya ta ta zamanto wadda ta sadu da kai a cikin aikinta na ƙarshe, shine kyakkyawan aiki.
آمين.
Akwai mai ɗakin ɗan uwanmu, ɗaya daga cikin amintattu a kwamitin amintattu na wannan cibiya ta Alfurqan, Malam Ismaila Zakari, matarsa Allah ya mata rasuwa, ita ma Allah ya gafarta mata. Allah ka sa aljanna makomata. Allah ka duba bayinta. Allah ka duba bayanta. Akwai ɗan uwanmu, mijin yayata da Allah ya masa rasuwa, Alhaji Muhammad Dahiru Yusuf, muna roƙonka Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Jinyar da yayi, Allah muna roƙonka ka sa ta zamanto kafara a gare shi. Akwai ɗan uwanmu Barista Suleiman, wanda shi ma koyaushe yana cikin wannan majalisi da majalisanmu na karatun ɗaliban ilimi, yayansa Allah ya masa rasuwa, Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai Alhaji Shamsu, shi ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, Allah ka gafarta mata. Allah ka sa aljanna makomarta. Ya Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah, akwai yan uwa waɗanda za su jarabawa na defense in project ɗinsu, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara, ka ba su dacewa da najahi. Akwai waɗanda suke mabukata saboda sha'anin shirin tafiya ko sha'anin shirin karatu ko sha'anin jarabawa da makamantunsu, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka kasance tare da su. Allah ka biya musu bukatunsu, ka yassare musu al'amuransu. Allah, wannan hali na tsanani da muke ciki a wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye mana shi. Allah ka yaye mana wannan hauhawa farashi da muke fuskanta. Allah ka yaye mana karayar tattalin arzikinmu. Allah ka yaye mana karayar kimar kuɗinmu. Allah, tsananin da ake ciki da halin yunwa, Allah ka yaye mana. Allah ka saukar da rahamarka a gare mu. Allah ka laddafa mu bayinka. Allah ka laddafa mu bayinka. Allah ka kawo sauƙi a cikin wannan tsanani. Allah ka ce manzanka sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yaglibul usru yusrain. Allah kar ka wannan tsanani, Allah muna roƙon ka kawo mana sauƙi. Ka yi mana alƙawarin sauƙi tare da dukkan wahala, ka yi shi har ka maimaita. Ya rabbi, ka ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan tsanani da muke ciki da rahmarka ya rabbal alamin. Allah ka sanya mana albarka a wannan damuna tamu. Allah ka sanya mana albarka a wannan damuna tamu. Allah, rahmar da kake saukarwa ka sanya ta ta zamanto sanadiyar rahama da za ka yaye mana dukkan tsanani da halin yunwa da halin tsoro da halin karayar tattalin arziki. Muna roƙonka, muna tawassuli da rahmarka ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة.
اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ومن درك الشقاء، ومن سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيشة حميدة، وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يزول ولا يحول. اللهم إنا نسألك النعيم يوم العيلة، ونسألك الأمن يوم الخوف. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا نادمين ولا فاتنين ولا مفتونين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.